أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم، قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana albarka a wannan rayuwa, Allah kuma ya ɗora mu akan tafarki madaidaici har ƙarshen rayuwarmu. Muna gode masa, muna yaba masa yabo marar iyaka da ya sanya mu musulmi, Allah ya sa kuma mu mutu a musulmi. Muna gode masa da ya haɗa mu a wannan masallaci na sunna a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan yammaci na Asabar 26 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 18 ga watan goma, watan Oktoba a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Zamanmu na 160 daidai a karatunmu na tafsirin Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'di a da ya yi wa Alkur'ani mai girma, kuma har yanzu muna Suratun Nisa'i wajen ƙarshenta, kamar da muka ji malam ya karanta a aya ta 167. Ya Allahu tabaraka wa ta'ala: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. Lalle waɗanda suka kafirta kuma suka kange mutane daga hanyar Allah bayan su sun kafirta a ƙashin kansu, to kuma ba sa so a bi hanyar Allah, suka hana mutane ta hanyar yaɗa shubuha, ta hanyar yaƙi, ta hanyar soki burutsu da duk dai maganganu da za su hana mutane su bi gaskiya. To waɗanda wannan shine aikinsu kuma ita ce siffarsu, Allah ta'ala ya musu hukunci ya ce qad dallu dalalan ba'ida, sun ɓata ɓata mai nisa.
Sun ɓata ɓata mai nisa, wanda zai zama yana da wahala su ji wani kira. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da dhalik, bayan nan Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru wa zalamu, lalle waɗanda suka kafirta kuma suka yi zalunci. Zai bayyana mana a cikin tafsirinsa me ake nufi da zalunci. Allah ta'ala ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance mai gafarta musu ba, ma'ana baya cikin sabiqu ilmin lahi cewa zai gafarta musu. Wanda dama siffarsu kenan, sun kafirce kuma suka yi ƙari akan kafirci da zalunci na hana wasu da kuma sauran nau'o'i dai na zalunci, wanda dama shi zalunci kafirci yana cikinsa, ma'ana kafirci ɗaya ne daga cikin zalunci. Domin babban zalunci dama shine ka ɗauki abu ka sa shi a inda bai dace ba. Wanda ya bauta wani wanda ba Allah ba shine babban azzalimi. Yawwa, to wanda suke da wannan siffa, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance mai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, kuma bai kasance yana shiryar da su zuwa ga wata hanya ba, illa tariqa jahannama, sai hanyar jahannama. Ma'ana babu wata hanya da Allah ya kaddara yayi niyyar sanya su a ciki sai hanyar shiga wutar jahannama. Ashe wannan yana nuna maka wani mutum duk yadda za ka yi ka shiryar da shi, in Allah bai nufa ba, ba za ka iya. Idan Allah ya masa hukuncin cewa ya ɓata ɓata mai nisan da ba zai ji kira ba, kuma in ya ƙaddara cewa yana cikin waɗanda ba a shiryar da su ba, kuma ba za a shiryar da su zuwa ga wata hanya ba, ba za a gafarta musu ba, ba wata hanya da za su shiga sai ta wutar jahannama, to duk kiran da za ka yi ba zai karɓa ba. Yanzu kun ga dai waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ma danginsa ne na jini, sun gan shi. Mu yanzu labarinsa duk muka ji kuma mun yi imani da shi kuma muna son sa. Wasu kuma sun gan shi, an nuna musu shi, gashi can, shi ne Allah ya aiko, kuma ya karanto ayoyi, Allah ne ya saukar masa, kuma sun ji ayoyin har suka ce wannan zancen bai yi kama da na bokaye ba, wannan zancen yana da wani irin daɗi wanda ba mu taɓa jin irinsa ba. To amma fa duk da wannan haka suka mutu ba su yi imani ba. Kaga ashe kenan a imani na wani a hannunka kar ka ɗauke shi a matsayin maƙasudinka. Maƙasudinka kai ka samu lada wajen kiransa. In Allah ya shiryar da shi zai shirya, in bai shiryar da shi ba duk kiran da za ka yi ba zai saurare ka ba. Akwai wata yana da za a sa masa ya kasa gane duk abin da kake faɗa, sai ba shi wata fassara daban ba yadda kai kake wato so ya fahimta ba, kuma ba dama ya fahimce ka. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya sanya mana shiriya a zuciya dawwamammiya har ƙarshen rayuwarmu. Allah ta'ala ya shi khalidina fiha abada, za su dawwama, suna masu dawwama a cikinta har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira. Kuma Allah ya sanya mutane inda gaba ɗayan duniya ne ma za su kafirta, ya sa su duk a cikin wutar jahannama, ba shi da wata damuwa, ba shi da wata damuwa, ba komai ba ne su. Ashe wannan ya nuna maka alaƙarka da Allah ya kai bawan Allah shine ka bauta masa. Babu wani abu da wani consideration da Allah zai kalla da wani matsayi ko alaƙarka da wani ko kai ɗan wane ne, saboda wannan sai a ga nauyin wanan sai a ƙyale ka. In dai a duniyan nan baka ɗauki Allah shine Allah kuma ka bauta masa ba, to mutsitsike ka a jefa a wutar jahannama. Allah kwata-kwata ba za a ce bai sani ba, ya san komai, amma baka isa amma waiwayi zancen ka ba. Shine wa kana zalika ala Allah yasira. Kamar yadda nake ba mu misali ran nan, idan kana aiki a gonarka ka taɓa tsayawa ka kula Da kiyashin da ke jikin karan dawa da kake karkadewa, baka tsayawa ka kula da shi gaba ɗaya, ko ka sa kafa ka mutsike shi, ka taka shi, duk baka damu ba, kuma ba kai ka halicce shi ba. To ina ga wanda ya halicce ka kuma ya aiko maka manzo, ya ce wajibi ka bi shi, ya gaya maka in baka bi shi ba sakamakon ka shine, kuma ka botsare ka ƙibi, kuma ka yi tsammanin zai ƙyale ka, kuma har zai samu wata damuwa a kanka. An fahimci abin? To ina nuna maka wannan misalin da nake barwa da kiyashi, nuna yadda kai baka ɗaukar kiyashin nan a matsayin komai, ko wani abu ne mai sauƙi, don ma ka taka shi don ya mutu duk baka ji komai ba. Ko akwai wanda ya taɓa taka wata tururuwa ya dawo ya ce Allah sarki, ya ɗan gyara ta, ya mai da ita kan hanya ya tafi? Akwai muna yin wannan? Sai ka ji ai ba komai ba ne. To kai ɗin nan duk da kana da hankali, haka kake fa a wurin Ubangiji, haka kake a wurin Ubangiji. Ba ina nufin matsayin ku ɗaya ba, Allah ya karrama ka, amma da me? In ka bi shiriya. In baka bi shiriya ba, da kai da su duk ɗaya ne. Da haka darajarka a matsayinka na ɗan adam shine ka bi shiriyar Allah ta'ala, a sai ka ga ka samu kulawa a gurin Ubangiji. To malam yake cewa lamma akhbara an risalatin rusul, yayin da Allah ya ba da labari akan manzancin manzanni salawatullahi wa salamuhu alaihim, wa akhbara bi risalati khatamihim Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya ba da labarin cikamakin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa shahida biha, kuma ya mata shaida, lakin Allah yashhadu, wa shahidat mala'ikatuhu, kuma mala'ikunsa suka yi shaida. Mun yi wannan zancen a darasinmu na ƙarshe. To bayan ya faɗi wannan, lazima min zalika thubutu al'amri al-muqarrar wal mashhud bihi. Wannan abun da aka tabbatar kuma aka yi shaida a kansa, to wannan ya nuna maka tabbataccen abu ne da wajibi ka lazimce shi, ka riko da shi. In dai wani abu da Allah ya faɗi shi ya aiko a yi, kuma ya yi shaida a kansa, ya sa mala'iku suka yi shaida, wani abu ne tabbatacce ko ba tabbatacce ba? To me fa'idar zamansa tabbatacce kai a wurinka? Shine yadda Allah ya shaida da shi, kai ma ka karɓa ka rungume shi. Wato wajibinka ashe ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙon da aka aiko shi da shi, ba wai an aiko shi ne don ku ji labari ku karanta asira, an yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an haife shi rana kaza, an yi kaza da kaza, mahaifinsa da mahaifiyarsa wani, kakansa shine wani, ya yi kaza, ya taso a Makka, ya yi hijira ya koma Madina, ya rasu rana kaza, shikenan. Ba alaƙar ka da shi kenan ba. Alaƙar ka da shi shine an sanya maka shi a matsayin abin koyi. Wajibi ka yi imani da shi, wajibi ka bi shi. In ba ka bi shi ba, ba shiriya. Kana son shiga aljanna, to dole inda ya taka ka taka. To wannan shine abin da ake so, tilas. To tunda wannan abun ya tabbata, abin da Allah ya shaida da shi, to wajibinka ka lazimce shi. Yace fa wajaba tasdiquhum, da haka wajibi ne a gaskata annabawa, wal imanu bihim, ay imani da su, wattiba'uhum, da kuma bin su. Bin su, ka rufe ido kawai ka bi. Ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa, je ka. Me ya ce ayi shine gaskiya, abinda ya zo da shi shine addini. Abinda bai zo da shi ba, duk yadda kake jin daɗin sa, ko ka saba, ko iyaye da kakanni haka aka taso, in bai zo da shi ba ka rabu da shi, ka je ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine zaman ka lafiya. Ran kiyama abinda Allah zai tambaye ka shine wannan bin manzan Allah din, ba bin wani abu da kake so ko saboda ka saba da shi ba. Thumma tawa'ada man kafara bihim, sannan Allah ya yi bayanin narko da tsoratarwa ga waɗanda suka kafircewa manzanni. Faƙala, shine ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kange hanyar Allah, suka hana abi, Ai jama'u bainal kufri bi anfusihim, sun hada abubuwa biyu. Abun farko shine su din bi anfusihim sun kafirta. Allah ya ce su gaskata manzo, sun ƙi gaskata shi. Sannan me kuma? Wasaddihim annasa an sabilillah, da kuma kangewar da suka yi wa mutane daga bin hanyar Allah. Kaga abin ai akwai matsala a ciki. Bayan shi da kansa ya ƙi bi, to ya bar abun man a kansa. To amma kuma hankalinsa tashi yake in ya ga ana bi, da haka sai ya toshe mutane ya hana su bi. Duk inda zai zo ya samu damar da zai hana da 'ya'yansa da matansa da maƙotansa da tsoratar da su da duka da azabtarwa da kora daga gida da ƙwace mata da ƙwace jari, duk zai yi saboda kar a bi hanyar nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan shine mene? Saddun an sabilillah. Bayan shi ya ƙi, an ce ya bi kuma ya ƙi bi. To wanda suke wannan ita ce siffarsu, kafaru wa saddu an sabilillah. Yace wa ha'ula'i hum a'immatul kufri, wannan kuma su ne shugabanni a kafirci, wa du'atu dalali, kuma su ne masu kira zuwa ga bata. Babu sharri a ce abin da ka kware a kansa shine ka kira mutane su bata, musamman ka san gaskiya, ko musamman mutum ya san gaskiya, ya karanta Allah ya ce kaza, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da kaza, shi baya so ya bi, maimakon ya shiru ya je ya haɗu da Allah shi kaɗai a azabtar da shi, to kuma sai ya buɗe ƙofar faɗa da abin. Kun ga ya ɗauko kansa aiki biyu, zuciyarsa tana cike da shubuha, kullum a cikin kokawa yake tsakanin gaskiyar da yake da shaida ita ce gaskiya da kuma yadda shaidan yake hana shi ya bi wannan gaskiyar. Kun ga wannan shi kansa rashin lafiya ne. To sannan kuma ga rashin lafiyar damuwar da zai shiga saboda ganin gaskiya tana ci gaba. Ka tambayi zuciyar wanda baya son gaskiya idan ya ganta tana ci gaba, babu abin da ke ƙona masa rai da yake sa shi hawan jini da damuwa da tashin hankali irin wannan lamari. To duk siffar waɗannan ne waɗanda suka ɗauki siffar wato kange hanyar Allah kar a bita. Ya ce Allah ta'ala ya ce qad dallu dalalan ba'ida, to waɗannan sun ɓata ɓata wanda yake mai nisa. Wa ayyu dalalin a'zamu min dalali man dalla bi nafsihi wa adalla ghayrahu. Ko wanne ɓata ne ya kai ɓatan wanda shi da kansa ya ɓata sannan kuma ya ɓatar da wani? Ai babu ɓatan da ya kai wannan. Da ya tsaya kan kansa da za a ce da sauƙi ya shi abin ya shafa, to amma kuma ya ɗora wa kansa aiki. Shi yasa kun ga Allah ke bamu labari a suratul Anfal, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Wallahi da kafirai za su ji fassarar wannan ayar su zauna su nutsu su darasi a kanta, da duk plan ɗin da suke tsarawa a daina musulunci a duniya, wallahi da sai su haƙura. Ai kun san ma'anar ayar, innal ladhina kafaru, kuma labari ne daga wa? Daga Allah. Lalle waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ba da dukiyarsu, suna kashe kuɗi, they spend a lot ta planning da tsare-tsare, su kafa mu'assasat, foundation iri-iri, su je su yi musu bincike, su aika masu bincike. Yanzu duk irin aikin da orientalist suka zo suka yi a ƙasashe da yawa har suka zama su ne shimfiɗar da aka taka aka yi colonialism, ai duk kuɗi da yawa aka kashe. Duk wanda kaga an turo wani bature da ya zo wata ƙasa ya study mutane ya zauna ya kuɗi mai yawa aka kashe, wani a jirgi ko wani a mota, wani haka yake tafi a ƙafa, ya yi dedicating rayuwarsa ya kashe, wani a garin haka duk suka mutu, kuma ya rubuta ya rikodin duk abin nan. Duk wannan foundation da suka yi wannan aikin duk an yi ne don me?
A binciko musu yadda za su yi subjugating ƙasashen musulmi musamman, su danne su, su zo su ɗora musu wani abun daban. To duk an yi wannan, amma har yanzu musulunci ya ƙare? Bai ƙare ba. Kuma har yau ana yi, a tsara wannan plan, a kintsa, a jeho rikici. Kullum irin yadda dai muke faɗakarwa ɗin yanzu, yadda ake ta ƙoƙarin jeho rikici a wannan ƙasar tamu mai albarka tsakanin Hausawa da Fulani. Wani shiri yana nan, wasu waɗanda ba musulmi ba sun ba da kuɗi mai ƙarfi akan lalle sai an raba tsakanin Hausawa da Fulani, a yi yaƙi, a koma gaba, a ya galgala juna, ya zama ƙasan nan ta arewacin Najeriya da ake musulunci to ba za ta zauni lafiya ba. Duk ana nan da wannan plan ɗin, an binciko shi, an gano, ana faɗakar da mutane dama kar a bari a ribace mu. Duk wanda zai zo yana tallan maka tallan ƙungiyar Hausawa zalla, mu ba mu yadda da kaza da kaza ba, Fulani ne suka zo suka danne mu, ana zagin Shehu Dan Fodiyo cewa dan ta'adda ne, shi ya kawo wani addini da zai ya raba mu da iyayenmu da kakanninmu. To a ƙarƙashin wannan plan ɗin ne. Kuna ji ko ba ku taɓa jin labarin ba? To ku kiyaye, a kiyaye, kar a bashi ƙofa. Yawwa, duk wanda yake tsammanin zai iya raba tsakanin Hausawa da Fulani a arewacin Najeriya, ina ga shi ne na farkon wanda ya san abin ba zai yiwu ba. Ya fi kowa sanin abin ba zai yiwu ba. Amma in dai ya tada hankali ne, zai iya ya kunna wannan wuta, ya kunna wannan wuta, ta hanyar siyasa, ta hanyar addini, duk za a biyo hanyoyi. Shi yasa kullum ai muke faɗakar da mutane cewa duk yadda rikici ya kai rikici, kar mu bari a yi tashin hankali da za a wargaje gaba ɗaya. Yawwa, duk tsokana a kwantar da hankali, a yi shawarwari, a tunkari shugabanni, a yi maganin matsala tun kafin ta fantsama cikin waɗanda ba su da hankali. In aka bari waɗanda ba su da hankali suka ɗauki makami, to shi kenan kuma ba a san yadda abu zai kasance ba. Muna fata wannan abubuwa da ake kintsawa ba za su ci nasara ba. To wannan abu ne Allah ta'ala yake ba mu labari. Yunfiquna amwalahum, dan me? Liyasuddu an sabilillah, dan su toshe, su kange mutane daga bin hanyar Allah. Hanyar Allah din ce ba sa so a bi. Yanzu in ba haka ba, wanda zai kashe maka kuɗi mai yawa, zai ɗauki 'ya'yan Fulani a ƙauyuka, a biya musu kuɗin jirgi, a yi musu biza, a kai su Egypt su koyi Larabci, a koya musu karatun Bible da Larabci, su zo su shiga ƙauyuka suna karanta Bible fa, ba ƙur'ani ba, amma da Larabci maimakon Turanci, saboda an san mutanenmu san addinin ya riga ya shiga cikin jiki, daga an ji Larabci kawai sai a miƙa wuya. To har ta nan an biyo mana, suna nan suna ta yi, ana kiransu 'yan bazata. Amma ba ku ce ba ku taɓa jin su ba. Yawwa. To duk wannan suwaye suke wannan aikin? Kafirai ne. Abinda suke so shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kada ya tasiri. Shi yasa kullum abinda muke faɗi, lalle ƙauyukan nan namu a tashi fa a riƙa fita. Yawwa, a haɗa malamai, ɗaliban ilimi, a riƙa zuwa ana kai ziyara ƙauyukan nan, hamlet hamlet, unguwa unguwa, gidan mai unguwa, a zauna a yi hira da su, a ci abincinsu, a gaisa da su, a ilmantar da su yadda za su yi sallah. In wannan saƙon ya riga zuwa, to shikenan sai dai ka je ka samu abokan gaba ba abokan shiri ba. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, don haka da Allah a tashi tsaye kar a bar wannan. Na san ana yi, kuma ina ƙarfafa a ci gaba, kuma duk abin da ya kamata a yi ɗin da Allah a sake zage dantse a ci gaba, a bi ƙauyukan nan a ga cewa an kai musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tsarkinsa. Kuma sannan waɗanda suka gurɓata saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin da wani abu daban da suke ɗora mutane a kai, shi ma a ƙauyukan, shi ma a yi ƙoƙarin da za a yaƙi wannan abu.
Tare da goyon bayan shugabannin wuri, a nuna musu hatsarin waɗannan irin hanyoyi na tallancewa kowa Allah ne. Wannan abin yana cikin babban abin da shi ma wajibi a yaƙe shi a ƙauyuka, a ilmantar da su saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na haƙiƙa, wanda da shi ne kaɗai za a shiga aljanna. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah a waccan aya da yake cewa liyasuddu an sabilillah, to sai ba da labarin wani tabbaci, fasayunfiqunaha ay tilkal amwal, za su ci da wannan dukiyar, they will spend a lot, za su kashe kuɗi, su kashe, su yi budgetin miliyoyi. Thumma takunu alaihim hasratan, hasratan ay nadamatan, sannan za ta zama musu nadama, za su yi kaico, ya aka yi ne har yanzu sun kasa gamawa da musulunci ne har yanzu. Na'am, suna fusgar nan da can su jawo su, amma a ce gaba ɗaya sun ruɗe mutane, duk inda suka ɓallo nan sai ga wani gurin ya ɓalle, ko ba haka ake ba? Sai su zaci cewa ai sun ci nasara yanzu, an daina kaza, an daina kaza, musulunci zai lalace. Sai kuma su ga wata sabuwar da'awa, samari sun tashi sosai suna addini. Shi yasa yanzu ba wanda ya dame su akan su ga yana addini irin saurayi. Shi yasa kullum muke kira samari, ku dawo gun addinin musulunci, a nan shirya take, wallahi ba a ƙwallon ƙafa ba. Wannan rayuwar ta ƙwallo da ƙwallo da ƙwallo, ba ka da tunani kawai sai bal. Daga nan aka ɗauke maka hankali, duk abin da zai gyara maka alaƙarka da Allah baka damu da shi ba. Har a kira sallah ka ce sai ka gama kallon wani abu, to an gama da kai. Kuma daga nan ɗaya tsallaken ba za ka sha wahalar tsallakawa ba inda suke so ka je. Allah ya tsare mu. To fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Waye mai iya faɗin wannan zancen ba Allah ba? Thumma yughlabun, Allah ya ba da tabbaci za a rinjaye su. Yanzu kana ganin muna da rauni, ba za mu iya kaza ba, amma Allah ne ya faɗa thumma yughlabuna, sannan kuma za a rinjaye su duk kuɗin da suka kashe. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafirta haka za a tattara su baki ɗaya zuwa wutar jahannama. Kuma Allah ta'ala wannan abun ba wani abu ne da zai waiwaye shi ba. To shine yake faɗi a nan, wa kana zalika alallahi yasira, abu ne mai sauƙi a gun Allah ta'ala. To sai ce a faba'a bil ithmaini, wanda ya kafirta kuma ya kange hanyar Allah, to ya koma da zunubai guda biyu. Wa raja'a bil khasarataini, ya koma da taɓewa biyu, hasara biyu. Wa fatathul hidayatani, kuma shiriya biyu ta kubce masa, shiriyar shi kansa da ladan da zai samu a shiryar da wani. Domin in kai ka shiryu kuma ka shiryar da wani, ka ilmantar da shi, ba shirya ba ce? Yawwa, da hidayat tawfiqi da zaka samu da kuma hidayatud dalala da zaka yi ma wasu, ka yi hasararsu in ya zama ka kafirta kuma kana hana mutane. Abinda ake so shine ka yi imani kuma ka kira wasu. To shi kuma wannan ya kafurta kuma yana hana wasu zuwa, kaga akasin wancan. To wanda wannan shine halinsa, to ba inda Allah ta'ala zai sa shi sai wutar jahannama, kamar yadda za mu ji a aya ta gaba. Wali hadha qala innal ladina kafaru wa zalamu, lalle waɗanda suka kafirta kuma suka yi zalunci, ya ce wa hadha zulmu, wannan zaluncin huwa ziyadatun ala kufrihim, ƙari akan kafircinsu. Wa illa, inda ba ƙari ba ne, fal kufru, to shi kafirci dama ai inda itlaqi zulmi, in aka faɗi zalunci, yadkhulu fihi, dama kafirci zai shiga cikinsa. Don haka tunda aka faɗi kafirci sai kuma aka faɗi zalunci, to wannan ƙari ne akan kafirci. Allah ya tsare mu. Sai ce wal muradu bizulmi huna, abin da ake nufi da zaluncin a nan shine a'malul kufri wal istighraqu fihi, shine ayyukan kafirci da kuma ƙara nutsawa cikin su. Yawwa, don haka innal ladhina kafaru wastaghraqu fil kufri ziyadatan ala kufrihim al awwal.
Waɗanda suka kafirta sannan kuma suka ƙara nutsewa cikin kafirci da kiran mutane zuwa ga kafirci. Allah ya tsare. Yace fa ha'ula'i ba'iduna min al-maghfira, waɗannan sun yi nisa daga gafarar Allah, wal hidayati, da kuma shiriya, lis-siratil mustaqim, ga hanya madaidaiciya. Allah ya tsare mu daga shiga wato a kafirci. Wali hadha qala, don haka Allah ta'ala ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance zai gafarta musu ba. Me yake nufi da lam yakun? Allah bai kasance ba, ma'ana tun fil azal Allah ya yi hukuncin waɗannan dama sakamakonsu kenan. Shi a iliminsa ya san ba za su shiryu ba, tun da kwa ya san ba za su shiryu ba, to dama shi ba mai gafarta musu ba ne. Kafirai ne masu kuma kira zuwa ga kafirci, masu hana mutane musulunci. To wannan duk wanda yake kan wannan, to Allah ya hukuncin ba zai gafarta masa ba muddin yana kan wannan. Amma in ya tuba fa, da zai tuba kafin ya mutu, to Allah zai gafarta masa. Mun gane? Yawa, don haka kullum duk kafircin mutum ana sa ran, tunda ai kun ga wannan ilimin Allah ne yake faɗa, lam yakunillahu liyaghfira lahum, wannan ilimin sa ne. Mu kuma la tadakhula lana fi ilmihi ta'ala, ba mu da shiga ko mashiga wajen mu san ilimin Allah. Amma abin da yake tsakaninmu da juna wajen mu'amala siffa ce, duk wanda ya kafirta kuma yake toshe hanyar musulunci, to sakamakonsa shine wutar jahannama. Amma in Allah ya kaddara masa kafin ya mutu ya tuba, ya musulunta, kuma ya daina kira zuwa ga kafirci, ya daina hana mutane shiga musulunci, don Allah ya so sai ya karɓi tubansa. An fahimta? In banda musulunci, wani addini ne za ka cuce shi, ka cuce shi, kai masa makirci, amma daga washe gari ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to duk cutar da kai an yafe. Ko ba ku kula da wannan abun ba? Wani addini ne zai ma wannan? Shekara nawa kafirai a Maka suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da suka zo suka musulunta, sun ɗauka zai sa a kashe su. Ran da ya shiga fatuhu Makka sai ce ku tafi, duk an yafe mu. Da wanda suka kore shi, da wanda suka zage shi, sai ce ku tashi, duk an yafe. In ba annabi ba, wa zai maka wannan? Shi yasa ake so kai ma in kana da'awa ga mutane ka zama mai haƙuri. Kar ka zama kullum da rama zagi da rama cin mutunci da sauransu. Ka bari mai faɗar abu ya ci gaba da faɗa, kai fatan masa shirya, Allah ya shirye shi, Allah ya kintsa shi, Allah ya dawo da shi, abinda bai fahimta ba Allah ya sa ya fahimta. Allah ta'ala ya ganar da mu baki ɗaya. Sai ce a ina ne? Yace lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, kuma bai kasance zai shiryar da su wata hanya ba illa tariqa jahannama, sai wutar hanyar wutar jahannama. Wa inna ma ta'azzarat al-maghfiratu lahum wal hidayatu, wannan a gafara da shiriya sun gagara ne, ma'ana Allah ba zai yi su ba ne, li'annahum istamarru fi tughyanihim, domin su waɗannan sun zarce, sun ci gaba da wato wuce iyakarsu, wazdadu fi kufrihim, kuma sun yi ɗori akan kafircinsu. Kafirci plus kenan ko? Allah ya tsare. Fataba ala qulubihim, dan haka Allah ta'ala sai yayi kufe, ya kulle zukatansu. Duk wa'azin duniya ba sa ji, ba sa ji cewa da su ake, ba sa sauraren ayoyin, ba sa so ma su ji gaskiyar duk abin da ake faɗa, kwata-kwata an rufe zuciyarsu, ba sa gane shi. Ka Allah tsare. Wansaddat alaihim turuqul hidayati, hanyoyin shiriya duk sun toshe musu. Bima kasabu, saboda abin da suka tsoro wuta suka aikata. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allah ko ba mai zaluntar bayi ba ne. Allah ta'ala baya zaluntar bayinsa. Me ake nufi da wannan zancen? Karka ce to yaya Allah zai gaya mana shi mai rahama ne, Kuma sannan har ya faɗi cewa ga wasu ba inda zai kai su sai wuta. Ina rahama? Ya bar su ne da aikinsu. Shi ya san in ya aiko manzan ma ba za su bi ba, amma an wajabta musu su bi manzanni, amma sai suka zaɓi cewa ba za su bi ba. Kaga kenan wane ne ya aikata abin da ya cancanta masa wannan sakamakon? Su ne. Duk wanda baya so a sa shi a wutar jahannama, menene abin da zai yi? Sai ya zo ya imani kuma ya aiki, ya bi manzannin da aka aiko. Haka ne? Ashe in ya ƙi bi kuma aka sa shi a wuta, ba zai ce an zalunce shi ba, shi ne ya zalunci kansa. An gane? To shine malam yake nufi a nan, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan kuma abu ne mai sauƙi ga Allah, abu ne mai sauƙi ya sa mutane a jahannama kuma ya rabu da su, ai tai musu azaba. Ba shi da mugunta, shi ne mai rahama, sunansa Ar-Rahman. Amma su ɗin su suka zaɓi su ƙasƙanta shi, su wulaƙanta shi, su ƙibin maganarsa, su nuna bai isa ba a rayuwarsu ta duniya, har da ƙafafa da cewa mu ba a isa a yi mana wannan addinin a nan ba. Ko ba haka ba? Wani mai mulkin haka za ka ga yana yi, mu ba za a yi mana kaza ba, ba a isa ba. Wani ya zagi annabi, wani ya keta alƙur'ani, ko duk abubuwa dai ana yi. To yanzu wanda zai wannan kuma ya je gun Allah a sa shi a wuta, ina abin tausayi a cikinsa? Ai ba abin tausayi ba ne. Da a ce za a ji tausayinsa, shi ya kamata ya tausaya wa kansa tun kafin ya mutu. To sai ce ai la yubalillahu bihim wala ya'ba, ba ruwan Allah da su, ba zai damu da su ba. Eh, shine la yubali wala ya'ba. Ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Qul la ya'ba'u bikum, qul ma kai, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ya'ba'u ma'ana yubali, yahtammu, ya'tani, ya damu da ku. Allah baya damuwa da ku. Allah ba zai damu da ku ba in kun kafirce. Haka Allah yana damuwa da waɗanda suka yi imani da shi ne. Abun mamaki, masu ‘yancin ɗan adam da masu cewa a bar mutum da zaɓin ra'ayinsa, ko za su ce me yasa? Ai ina ce mutum ya ga dama ne imanin nan, in bai ga dama ba kuma ya bari. To da a ce shi ne ya kawo kansa duniya, yana da wannan abu. Ba shi ya kawo kansa duniya ba, halittarsa aka yi, kuma aka ce masa gashi, kana son akwai wata life bayan wannan, za a rayu bayan wannan rayuwar. In an je can kuma sakamakon yana komawa ne zuwa ga wannan abin da aka yi a rayuwar duniya. An aiko maka manzanni, ka yadda da su, ka yi imani da su, ka bi su. In ka bi, to akwai gidan daɗi da za a saka. In ka ƙi bi, to gidan azaba za a saka. In an faɗi wannan sai ka ƙi bi, wane ne ya zaɓi gidan azaba? Kai ka zaɓa. Ko? Yawwa, don haka ba magana ce ta ni I am free to think the way I want, I am free in faɗi abin da nake so, ba wanda zai i a dokar duniya ba mai hana ka kai, amma Allah ba ruwansa da wannan zancen. Za ka zo gabansa, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya zo da shi shine gaskiya. In zancenka da thought ɗinka, ideologinka suka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai ne wajibinka ka rabu da naka ka bi manzan Allah. In ka ƙi binsa, gobe kiyama Allah ta'ala ya faɗa wuta zai sa mutum, saboda shi ya halicce ka kuma yana da iko ya abin da ya ga dama. An fahimci wannan? Yau ba zalunci ba ne, ba magana ce ta an hana ka free will kamar da zaka ji suna faɗa ba. Eh, akwai ƙangi, an ƙange mutane, an hana su tunani. Eh, wannan duk tunanin ba inda zai kai. Eh, ba inda zai kai. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar. Sai ce la yubali Allahu bihim wa la ya'ba li'annahum la yasluhuna lil khair, domin ko su waɗannan ba su a cancanci wannan alheri ba.
Wala yaliqu bihim, ba su dace da shi ba, illa alhalatu allati ikhtaruha li anfusihim. To ka gani, zancen mu ya zo, sai halin da su suka zaɓa wa kansu shine shiga wutar jahannama. Allah ya tsare. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, lalle manzo ya zo muku da gaskiya, min rabbikum, daga Ubangijinku, fa aminu, don haka ku yi imani, yakun khairan lakum, shi wannan hakan zai zama alheri gare ku. Shine ma'anar khairan lakum. In kuka yi imani, wannan shi zai zama alheri gare ku. Ya ku mutane, manzo ya zo muku bil haqqi. Wannan yana tabbatar da manzancin manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa daga ina yake? Daga Allah wannan manzancin yake. Gashi ya faɗa min rabbikum. Kuma malamai suka ce wannan yana nuna har yanzu cewa irsalur rusul min muqtadayatir rububiyya, aiko da manzanni yana cikin ayyukan rububiyya. Ar-rabbu huwa alladhi ya'tani bi marbubihi. Allah ta'ala a matsayinsa na Ubangiji shi ke damuwa da kulawa da abubuwan da ya halitta, mu halittunsa ne. Daga cikin rahamarsa da tausayinsa shine ya aiko mana manzanni su shiryar da mu. In kun duba a cikin addu'ar Annabi Ibrahim da ya yi, ya roƙi Allah ta'ala lokacin da ya bar ɗansa Ismail da mahaifiyarsa, ai addu'a ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika ko wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Addu'a ce Annabi Ibrahim, ya Ubangiji muna roƙonka a cikinsu wannan zuriyar da za a samu waɗanda muka bari a nan, ka tada manzo daga cikinsu wanda zai zo. Sai aka faɗi rukunan maƙasidin irsalin rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa jinsu? Rukunai guda huɗu ne na aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin maqasid. Main motive na aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rukunai guda huɗu. Sabubban aiko shi, dan me Allah ya aiko shi? Wannan ayoyi sun kunsa. Da wannan ayar da ta gaba a suratul Baqara, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. An gane? Sannan a suratu Ali Imran, ita ma kusa da ƙarshenta, Allah ta'ala ya ambata fi ma'aridil imtinani, wajen bayanin baiwa da gori da yake wa al'umma. Kun ga ya halatta Allah ya yi mana gori, ya ce ba ni ne muku kaza ba. Yawwa, Allah maɗauki yana faɗin cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. A nan wurin sai ce min anfusihim, yawwa, yatlu alaihim ayatihi ko wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To duk wannan ayoyi da waccan da wadda ta gabace ta na suratul Baqara da wannan da makamantansu sun ambaci waɗannan maqasid guda huɗu na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal shine tilawatul kitab. Sababin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tilawatu ayatin lahi, yatlu alaikum ayatihi wa yuzakkikum. Kafin tazkiyar a wasu ayoyin an faɗi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, da ilmantar da su littafi. Kun ga yanzu tilawar littafi kuma sai karantar da littafi, zan zo in bayani akan wannan. Sai kuma mene? Wal hikma, bayanin hikima, ta'limin hikima. Hikiman nan kuma me ake nufi da ta? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma tazkiya, tsarkake zukata.
Waɗannan su ne maƙasid na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manya. Akwai wasu abubuwan daban-daban a ƙarƙashin waɗannan za ka iya istinbatsi, malamai sun yi a cikin littattafan tafsiri, amma manya-manyan su ne waɗannan. Wato manyan dalilai na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ya karanta ayoyin Allah. Kuma tun da dama ya ce yatlu alaikum ayati, an san cewa al'ayatul matluwa yake nufi, ba al'ayatul khalqiyya alkauniyya ba, ko ba ayoyin halitta as-samawati wal ard ake nufi ba, a'a, ayoyi. Kun ga wanne ayoyi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta? Alqur'ani ya karanta. To kuma sai ya ce wa yu'allimukumul kitab, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma bayan karanta ayoyin sannan yana ilmantar da littafi. To ta ina yake ilmantar da littafi? Tafsirin alqur'ani da bayanin ma'anoninsa. Kuma wannan a ina za a same shi? A cikin alƙur'anin yake ko a wajen alƙur'ani? A wajen alƙur'ani. Wannan yake lazimta maka babu yadda za a yi ka yi musulunci da iya ƙur'ani shi kaɗai, tilawarsa kaɗai, ba tare da sanin ilimin fassararsa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayoyin nan wurare da yawa, gashi nan a hadith marfu'a ya yi bayani, wani da baki, wani a aikace, da abubuwan ibada ya yi su a aikace, wanda duk a cikin tafsirin Alkur'ani suke. Ayyukan hajji ya yi a aikace tun daga fitarsa daga gida har dawowarsa gida. Wannan duka tafsiri ne na me? Na ayoyin hajji baki ɗaya. Ana fahimtar zancen? Ashe tafsiri ya kunu bil qawli wa ya kunu bil fi'l. Kuma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, malamai sun ruwaito, a suna nan tare da mu. Sannan wa yu'allimuhum al-hikma, sannan yana ilmantar da mutane hikima. Hikiman nan malamai sun fassara ita ce mene? Sunna. Yawwa, karantar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, halayensa, ɗabi'unsa. Babu dama mu samu tsarkin zuciyar da ake so in ba ta hanyar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halinsa na imani, halinsa na haƙuri, halinsa na faɗin kalma mai kyau, halinsa na rashin alfasha ta magana, halinsa na tausayi, halinsa na mu'amala, halinsa na zumunci, halinsa na haɗin kan mutane, halinsa na girmama tauhidin Allah. Duk waɗannan abubuwa da shi za mu samu wannan tsarkin zuciyar. Amma in muka bi wata hanyar daban wanda ba ita ce wadda shi yake kai ba, to ba za a samu tazkiyatun nufusi ba. Daka duk wanda zai bi hanya ko ta tasawufi ya ɗauka cewa babu wata hanyar gyaran zuciya sai ya bi hanyar wani shehi, ya bar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya kiran tasan ma ta manzan Allah ba, a'a, ya sanya mata wani suna daban, hakika hasara yayi ba karama ba. Yawwa, zai ce ya kyautata zato, ai shi wannan ɗin mutumin kirki ne, bawan Allah ne, yayi kaza a rayuwarsa, ya gwada an gani. Ai babu wanda ya gwada aka gani irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka kun ga babu wanda ya fi cancantar a bi tsarinsa, a bi karantarwarsa, a zikiri da ibada da tsayuwar dare da karatun Alkur'ani da jihadi da tausayi da zama da iyali, in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi koyi da wanda wani aure ma bai yi ba, wani ma bai shiga rayuwar, ya ɗauki celibacy, kuma yana masallaci shine a gaba, shine limami, in an fita jihadi shine a gaba, shine shugaba.